Na zo da shi zan gabatar. Ina roƙon Allah ya sa a yi lafiya ƙare lafiya. Akwai alƙawari ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shi na naira 60,000. Akwai alƙawari zuwa ga mata na turame ƙwara 20. Insha Allah yanzu ga shi na kawo. Allah ya saka muku da alheri.
Ranka ya daɗe, ga ka wurin gabatar da musabaka. Ko ya ka ji yanayin da ka samu 'yan takara suna gabatar da karatunsu?
Alhamdulillah, na ji yadda suke gabatar da wannan musabaka, kuma na ji daɗi ƙwarai da gaske a matsayina ɗan Zamfara, kuma mai kishin Zamfara, kuma mai kishin addinin Musulunci. Wannan ba ƙaramin abun a so a yaba ba ne, a isko yara matasa irin waɗannan, a ce wasu sun haddace Alkur'ani, wasu kuma sun haddace rabi. Wannan shine abin da muke da buƙata, da duk wani mai zuri'a yana buƙata haka. Don haka na ji daɗi, na ji daɗi 100 bisa 100.
Me kiran ka ga su ɗaliban da ke gabatar da takara na yanayin hazaƙar su?
To alhamdulillah, abin da zan kira gare su ƙara jajircewa, don sun ɗauko hanya madaidaiciya wadda yake duk uba yana so ya ga ɗan shi ko 'ya'yan shi suna cikin wannan lamari da waɗannan yara suke. Sannan gwargwadon hali abin da muke so su uwaye su ƙara ba su ƙarfin gwiwa, su ƙara tunkuɗa su makaranta Arabiya domin neman ilimi. Duk yaron da kaga cewa ya karanci Alkur'ani har ya haddace shi, to insha Allah za ka isko shi har ƙarshen shi ya zama kamilin mutum wanda yake babu wata hanya da za ka canza mishi, don da ya dibi Alkur'ani ya ce abin da Allah ya ce ka yi ka bari, to insha Allah zai tsaya nan. Ko da wani zai canza mai, da ya karanta Alkur'ani zai ga abin da Allah ya ce, to insha Allah za ka Allah ya same natsuwa ya kauce ma wannan. Kaga ba ƙaramin karantarwa ba ce, insha Allah.
Kala daban-daban, ko me ya ja hankalinka?
Abin da ya ja hankali na, ana magana fa Alkur'ani ake magana. Da an ce Alkur'ani ga musulmi kankan ne, in dai musulmin ƙwarai ne kuma mai kishin musulunci, to ka'ida ba ma waya ga kyauta ai karama ce da baya ce. Ai ban ƙi na raba motoci da babura ba ga wannan yara. Nan an yi kyauta inda ya dace, kuma nan ya dace duk da gwamnatinmu da al'ummarmu da mu 'yan kasuwa da 'yan siyasa mu ba wa'annan yara ƙarfin gwiwa don mi, don su wuce wurin da suke, a ce su an naɗe amma ƙasar Saudiya. Don haka ni ala kulli halin da je yaro ya riƙe Alkur'ani, to ni tsakani da Allah ina gamsuwa da shi, kuma ina jin daɗi, kuma ina alfahari da shi.
To da ƙarshe, me saƙonka ga al'ummar jihar Zamfara?
Su taho su taimaka ma addini, kuma su ɗauki addini ita ce hanya madaidaiciya. Misali, saƙona shine kamar irin itila'in da Allah ya kawo mana, to sai a koma ma Allah a daɗi mahaddata Qur'ani su gaba da roƙon Allah da malamai zaure na addini, limammai a tahi tsaye, kuma kowa ya san kaba'ir da yake duk sai a daina. To duk ba a samu wannan sai ta hanyar malamai masu ilimin addinin Musulunci. Don haka kira na mu dawo mu mara mu addinin Musulunci baya, kuma don in ka ji inda aka irin wannan aiki na Allah, to mu dage damtse mu taimaka ma wannan lamari. Wannan shine madaidaicin hanya. Domin muna iya zuwa mu je mu isko ana wani asharalle ko wani bikin siyasa, ko kaji wani ya ba da kyautar miliyan 1, wani ya ba da mota, amma a zo ga addini ana karatu, ga karatu mai daɗi na Alkur'ani inda zaka bayar ga lada ga lada, amma sai shi ne zo gare mu. To ban buƙatar shi cikin wannan mutane.